Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina son ai partajan bidiyon nan, ai like din bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan kuma bidiyo jinjina ce ga gwamnatin Niger. Kare da karo kuma da gwamnan jihar Dosso da kwamandankin tsaro na jiha na gundumar Dogon Dutse. Godiya ce zuwa gare ku. Kun sani a shekaran jiya kwana 2 da suka wuce an kawo wani hari a cikin jihar Dosso, cikin gundumar Dogon Dutse, wani gari da ake cema Bakin Tabki. 'Yan ta'adda sun kawo hari, 'yan wannan wajen sun yi kiraye-kiraye, kuma Allah Ubangiji ya sa kuka yi saurin karɓa kira. Aka ba da ɗauki na sojoji na ƙasa kuma da na sama, ko aiko jirgin sama ya zo. Lalle jirgi ya zo ya kamo wajen nan ɗauki, kuma Allah Ubangiji ya sa an biɗin cin nasara, ko in ce an ci nasara, saboda jirgi ya samu daga cikinsu guda huɗu wanda ke saman moto biyu, jirgi ya gama da su. To sauran sai suka wace suka shiga ƙananan garuruwa, ko kuma in ce suka shiga ruggage suka ɓoye dan ba su hita ba a ran nan. Wannan wurin nan da nake so in yi wani jan hankali ko in ba da wani labaru ga shugabannu waɗanda ke kawo ɗauki. Idan har Allah Ubangiji ya sa ana zanya haka, kowace jiha, kowane ƙauye aka ce an kawo hari, a ce jirgi yana rigan zuwa, jirgi shi zo kuma na ƙasa su ma zo su tare. To wannan insha Allah za a samu masalaha, za a kuma samu ci gaba a zancen tsaron nan 100%. Saboda wani waje sai a yi kira a ce jirgi bai zo ba, a yi kira a ce sojojin ƙasa ne suka zo, wani bi su ma dole ne kuma su yi haka nan, tun da nesa suke fara halbi saboda su samu samata, saboda ba su san ko an musu kwanton ɓauna ba. Wannan kuma ya kamata a ce jirgi shi ke rigan zuwa, ko kuma su su tare jirgi ya zaka. Idan jirgi na zuwa, insha Allah duk wani waje an dai jirgi na zuwa, to za ku ji tsoron zuwa kan hari wannan wajen. Sannan magana ta biyu, idan har Allah ya sa jirgi ya kawo hari, jirgi yana sama, kowa ya san jirgi yana sama yana kewayo ne wajen da aka kawo hari. To su na ƙasan nan su tabbatar da cewa sun yi leƙo a cikin ruggage-ruggage suna bincike, in ma suna so su yi tare da waɗanda suka san wannan wajen. A yi bincike cikin rugage, akwai baƙi waɗanda da suka kawo harin nan, da suka ga jirgin nan, yadda motoci za su yi su sheƙa da ƙafafunsu su ɓuya cikin garuruwan da ke kusan wurin. Kenan idan aka ce an yi bincike, za a gwada muku wanda ɗan wurin da wanda ba nan ba. Amma idan rugage kuka shiga, yana da shawa ku shiga tare da 'yan wajen, ku sojoji na ƙasa, su gwada muku waɗanda ƴan ainihin wannan rugar, tunda duk waɗanda a kusan sun san waɗanda ke ainihin wannan rugar ne, sun san waɗanda ba na wannan rugar ba. Idan wani ƙauye ne kamar haka nan, in kuka shigo kuma za ku bincike na ƙwaƙwaf, ku tabbatar da waɗanga ɗan gari ne, waɗanga ba wanda ba 'yan garin ba ne. Saboda haka suke yi, sai su je su kawo motukan su sa cikin garuruwa na kusa-kusan ko kuma rugage su ɓoye, sai sun yi bayan kwana guda, kwana biyu, sannan su ɗauki abin su da rana su hita wasu. Kenan idan Allah ya sa aka hari, jirgi ya saura sama, to ku na ƙasa ku tabbatar da kun yi bincike, ku bi kowa kowa, wallahi kun kai bincike, wallahi da yawan su za ku kama su. Duk inda suka kai harin nan, a na wajen Bakin Tafkin da suka kai harin nan, sun yi kusan kwana 2 ba su yi tar cikin karkarar nan ba. Kusan kwana 2 suna cikin ƙananan garuruwan da ke, ko in ce rugagen da ke kusa, suna nan cikin rugage. Kenan ya kamata ku yi bincike na kwakwaf. Idan jirgi na sama, ku kuma ku tabbatar da kun shiga, tunda ba saura wanda ya samu ya tsere na shiga ruga da bindiga, saura yadda bindigogi kai so yadda motutuka shiga da ƙafafunsu. Kenan ku ƙara yin bincike na kwakwaf, ku tabbatar da cewa kun tace. Dan a shekaran jiya da Allah ya sa an yi hakan, da yanzu an samu babban nasara. Har yanzu dai muna iza godiyar mu gare ku, kuma Allah Ubangiji ya sa ku ji wannan kiran. Assalamu alaikum.
Muna da ƙarfe 5 da minti 10 a daidai wannan lokaci, ga muna a garin Konni. Bayan kyaukyawan tarben da gwamnan jihar Tawa da mukarrabansa suka yi wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani a can shigowa jihar Tawa a daidai garin Muntsaika. A nan muna a garin Konni, a tsakiyar garin Konni, a daidai wato shatale-tale ko in ce rond-point na garin Konni, inda kuke gani jama'a da dama suka fito da fifi domin yi wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya lale marhabin da zuwa a wannan ziyara da zai kawo musu. Kamar yadda kuka ji tun a ranar jiya zauke yau ɗin nan, tun daga Doso zauke nan jihar Tawa, al'umma maza da mata, yara da manya sukan hito akan kowace hanya, akan kowane gari domin jinjina ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Ƙasaitaccen tarbe, kyaukyawan tarbe, lale marhabin Kawai kake ji ta bakin jama'a. To ina kuke waɗanda suke cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani bai da wani tagomashi ko kuma goyon baya ga 'yan Nijar? Yau ku hito ku gani da idonku, ku zo ku duba ku gani irin yadda al'umma ke hitowa tun daga jihar Dosso har gashi mun shigo jihar Tawa. Kuma idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, a sauran jihohin ma za ku sha mamaki. Shugaban ƙasa ya yi ba kowa fintinkau a game da yadda 'yan ƙasa suke ƙamnarsa, yadda 'yan ƙasa suke begensa, yadda kuma suke alfahari da shi dangance da irin yadda ya jajirce domin ƙwato ma Nijar haƙoƙinta daga turawan mulkin mallaka da kuma dukkanin waɗanda suke zagon ƙasa domin lalata al'amuran Nijar da kuma hana al'ummar Nijar rayuwa cikin walwala, cikakken 'yanci, martaba da kuma wadata.
To kafin shugaban ƙasa ya iso, mun yi amfani da wannan dama domin hirantawa da al'ummar garin Konni akan yadda suke ji da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Suna masu cewa:
Na ji farin ciki da wannan taro da yau an ka to, ƙwarai farin ciki ne jiya. Ƙwarai. Na ji daɗi ƙwarai wanga taro na Tchiani da an ka tarbai, na ji daɗi ƙwarai ko wallahi.
Ni abin da za ni cewa yau wanga rana farin ciki ne gare mu ƙasar Konni da shugaban ƙasa General ya zaɓi Konni zai kawo ziyara. Muna yi misu murna, Allah ya kawo shi lahiya, shi maida shi lahiya. Shi na a fata na. Kuma Konna ku ɗauki tarihi, yau 9 ga watan Nuwambar shugaban ƙasa ya shigo nan cikin garin Konni. Shi a farin ciki na.
To alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki gare mu ga tarbon mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, président de la République, chef de l'État. Yau rana ce gare mu ta farin ciki. Parce que kowa san bisa jan ƙoƙarin da ake na ana yi. Kenan wannan abu dole na mu duka mu hito kwanmu da kwarkwatan mu. Shi na ka gani duka ganin Konni ga mu nan kwanmu da kwarkwatan muna jiran mu tarbe shi. Mu gwada mishi, nuna mishi goyon bayan mu bisa ƙoƙarin da ake na ana yi. Parce que wannan ƙoƙari na a hita kumya, ƙasa ta ci gaba, mu samu incin kanmu, to shi na ya kamata kowa shiga ne. Gwagwarmaya ta mu ce, kowa kai ne na shi kai ma da sunan ƙasa. Kenan dole mu bashi wannan goyon baya bisa jagorancin da shi kenan shi na muna.
Mun sani cewa ƙasar Konni ƙasa ce ta noma sosai, kuma shugaban ƙasa ya ƙaddamar da tsari na farfaɗo da noma ko ba shi ƙarfi a Nijar. A shirye kuke al'ummar Konni domin ba shi goyon baya ko?
Abin da ka sani na Konni dai yau gandari gashi nan akwai Konni 1, akwai Konni 2. Ba abin da ɓoye na ba, kuma ana na ana ta bada ƙoƙari mun gani. Kenan shirye muke, kuma mun tashi mun kilshe matanmu da mazanmu, makiyayanmu da manomanmu, muna ta bada himma. Paske noman zai bunƙasar da jama'a kuma shi bunƙasar da dabba. Kenan wannan shi na da muhimmanci ƙwarai. Shirye muke, mun yi maraba, mun sa hannu biyu mun tarba.
Wannan babban farin ciki na bisa ga abin da muke son mu ƙara raddi a kai. Domin masu cewa shugabanmu yana cikin gida tun lokacin da ya kama mulki bai taɓa hita ko ina ba, wane ne maganganu ga sunan. To sai yau Allah ya sa hadarin tanka wanda ya yi gaban a sa ido ai kallo sai a sadaka ya shi wuce. Yau ya hito. Duk wanda ka so shi wani abu sai shi mu ji abin da su cewa. Tunda su sun nuna cikin gida ne yake bai hita. To yau ya hito. Kuma insha Allah rabbi muna fatan duk inda ƙasashe suke na duniya mu ji labarin Abdulrahman Tchiani ya zo ya ziyara inda yake so kuma ya kawo mana ci gaba cikin ƙasa. Sannan kiran da nake yi kuma ga matasa wanda a gida su sani tun zamanin General Seyni Kountché ya gaya mana cewa ɗan Nijar duka soji ne, ba mace ba namiji. Kenan a bar cewa za a sa tsaro kawai hannun soja su ɗai. A'a, mu duka mazaje 'yan Nijar matasa wanda a gida mu tabbatar da cewa mu ma sojoji ne, mazan mu da mata, tsaron ƙasa ba su soja ɗaya ba, har da mu ya kamata mu yi tsaron ƙasa. Wanda mun kira tun muna diaspora ba mu zo gida ba, mun kira kan shi.
A halin da ake ciki yanzu muna da kusan ƙarfe 8:30. Ga munan a garin Bada Gishiri, inda kamar yadda kuke gani, duk da tsawon dare al'umma ba su gaza ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna nan zamme suna jira sai sun ga isowar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya taso takanas domin zagayawa a duk faɗin ƙasar nan ta Nijar saboda ya gana da al'ummarsa bisa ga goyon bayan da suka bashi yau da shekaru guda 2. Shugaban ƙasa ana masa lale marhabin A duk inda ya biyo. A nan ba da gishiri, duk da muna cikin dare, ga kuma irin yadda al'ummar da suka yi cincirindo suka zo domin jinjina masa da kuma yi masa Allah san barka da lalemar habin da zuwa, Allah ya ja zamani.
Sai in ce alhamdulillahi da Allah ya ba shugaban ƙasa ikon zagayawa shiga jama'a, shiga halin da aka ciki, kuma muna yi ma ƙasa addu'a da shi shugaban ƙasa da shi da gwamnati. Allah ya taimake su, ya taimake ƙasa, ya tsare mana ƙasa, ya ba ta zaman lafiya, kwanta hankali da aminci, kuma Allah shirya da Nijar da duk duniya gaba ɗaya, balle ƙasashen musulmai, balle ƙasashen Afirka. Nijar ta ci gaba, ta yi arziki, ta lilwanta, tare da tsari babba da so da yarda da kamna.
A ƙarshe, wane kira za ku yi ga al'umma domin a ci gaba da ba da goyon baya?
Kiran da nake ma al'umma Nijar, a tashi tsaye kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce son ƙasa shi na cikin imani. A yi taimaka Nijar addu'a, zaman lahiya, kwanta hankali da aminci. Duk wata hitina Allah shi ingije muna ita, duk abin da ka hana ma ruwa gudu Allah shi janye shi, duk abin da ya tsananta Allah ya sauka shi. Ko da yaushe a yi taimaka Nijar addu'a da zaman lahiya, kwanta hankali da aminci.
Daga nan ba da gishiri, bayan wannan kyaukyawan tarbe da shugaban ƙasa ya samu daga Shehu na ƙaurar Asha, tawagar ta wuce zuwa garin Tawa, inda duk da tsawon dare, a wajejen ƙarfe 11:30 na dare, an tarar da al'umma jama'a da jama'a waɗanda kenan suna jira su gana da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.